Jam'iyyar PDP sama da 15,000 ne suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a shiyar Daura. 'Ya'yan na jam'iyyar PDP sun fice daga jam'iyyar ne a ranar Talata 27 ga watan tara na shekarar 2022, yayin da ake ƙaddamar da bikin buɗe ofishin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmed Tinubu da ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda a shiyar Daura. Ofishin yaƙin neman zaɓen Dr. Ibrahim Isaka ne ya gina shi, ya kuma sadaukar da shi ga jam'iyyar ta APC ta jihar Katsina, inda ita kuma ta sadaukar da shi ga ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda.
Wannan ofis, kamar yadda kuka gan shi, na gina shi tun daga farkon shi har ƙarshe, kuma na sadaukar da shi domin wannan tafiya. Bayan wannan, ina so in tabbatar muku da cewa wannan dukkan alheri da muka kafa mun fara kenan, ko ba za mu saurara ba. Wannan al'amari ya kankama kamar yadda kuka gan shi tun daga farkon shi har zuwa yanzu, bisa jagoranci da gudunmawa da zonal campaign coordinator na Dukkan Marada, Honorable Shehu Audu Daura, wanda shi ya jagoranci dukkan al'amarin da kuka gani a wannan wuri har Allah ya sanya wannan wuri yau mun zo da shi za mu buɗe shi.
Da yake gabatar da jawabinsa, gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina Honorable Bature Umar Masari, ya bayyana godiyarsa ga Dr. Ibrahim akan wannan abin alheri da ya yi ma jam'iyyar APC da kuma masoya jam'iyyar APC na shiyar Daura da ma jihar Katsina baki ɗaya.
Kuma girma gwamna ya wuce ni da in shaida muku cewar wannan taro da aka haɗu yau domin buɗe wannan ofis to ya zama allura gare mu gabaki ɗaya domin mu ba da himma don aiki tukuru.
Daga ƙarshe ya gode wa al'ummar shiyar Daura da jihar Katsina akan goyon bayan da suke baiwa jam'iyyar APC. Shi ma a nashi jawabin, ɗan takarar gwamnan Dr. Dikko Umar Radda ya bayyana jin daɗinsa akan yadda ya ga al'umma sun taru domin taya su murna ta samun ofishin.
Mutanen yankin Daura, muna godiya ga Allah a yau da yau Allah ya kawo mu wata rana mai muhimmanci. Ina son ku saurara, ina son ku taya ni da addu'a. Yau rana ce wanda za mu yi farin ciki, wanda za mu ce ‘yan baƙin ciki yau sai dai ku mutu. ‘Yan baƙin ciki sai dai su mutu. ‘Yan baƙin ciki sai dai su mutu. Yau ga Fatahu, yau ga Aminu Jamo. Sai su mutu.
Insha Allah idan Allah ya kai shi ga nasara, za a yi ƙoƙarin kare mutuncin al'ummar jihar Katsina baki ɗaya. Daga ƙarshe ya yi godiya ga Dr. Ibrahim akan namijin ƙoƙarin da na samar musu da wannan ofishi a cikin garin Daura ta shiyar Daura. Da yake jawabin godiya, shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina Alhaji Sani JB Daura, wanda ya samu wakilcin mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina Alhaji Bala Abubakar Musawa ci garin Musawa, wanda kuma shine ya karɓi 'ya'yan jam'iyyar PDP a ƙarƙashin jagorancin ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Ɓaure Honorable Salisu Isa, ya bayyana godiyarsa a madadin jam'iyyar ta APC.
Duk maganganun da aka yi na taron da aka yi na APC ya ƙaunar da wancan taro da ake na Baure da ake cewa PDP an zo an yi kaza. A abin da ke akwai nan ƙasa mai daidai wa ƙuri'a ba wani ba. Insha Allahu jam'iyya ta APC na iya take a shiyar Daura. Duk wanda ake tsammani da an ce wani ya ce yau ga Fatihu zai hau nan gaba mutane su gan shi, Fatihu na nan jam'iyyar APC. Saboda haka duk wani mai kwantin ya zuwa zuwa ne na ake cewa duk wanda ka sani a APC a shiyar Daura yana cikin tahiyyar mu. Muna kuma ƙara gode ma Allah. Tahiyyar APC ikon Allah ce, in ka yarda ka zo bi ta yi, amma abin da ba za mu yarda da shi ba a jam'iyyar APC, ina jaddadawa, ba ka iya kau da ƙaddarar Ubangiji daga gare mu. Allah da ya kaddara duk ya zama ɗan takarar gwamna a cikin mutum tare da suka tsaya, in Allah da shi zai kaddara mai ya ci zaɓe. Saboda haka nan kai mun wani wai wani ka a ba mu fara ba saboda ba a saki baki ba, amma ko an saki bakin in ba taɓa ma kai ba za mu taɓa ba. Amma muna baya tabbaci a jihar Katsina mun san abin da wara ke ci, mun san abin da take kasayarwa. Idan aka taɓa mun gwamna na ne, ban ga yadda za a yi haƙuri ba mai da biki ba. Idan ka taɓa mun ɗan takarar gwamna na, Wallahi kai ma sai mun san abin da muka ce, saboda ba wanda ba mu sani ba. Ba yau muka ware siyasan nan ba, mun san kowa, kowa ya san mu. Shirye muke, ba gudu ba ja da baya.
Shi ma da yake magana a madadin wanda suka sayo shekar, Honorable Salisu Isa ya bayyana cewa rashin adalci na jam'iyyar PDP yasa suka sayo shekar, kuma sun gaji da gafara ba su ga ƙaho ba. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su a lokacin da ake bikin buɗe ofishin. Daga ciki akwai mataimakawa jam'iyyar APC na ƙasa a ɓangaren shari'a, Barista Ahmad El Marzuk, da majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Daura, Sandamu da Mai Adua, Honorable Fatuhu Muhammad.
A yi ADC daga sama har ƙasa. Kuma abin da muka saba yi na empowerment, wannan shekara mun zo da kayan abinci da taki da mata na 32 a basu iyakar gwargwado. Kuma coordinator sun wannan na local government sun mun gaya musu.
A yayin da ake gudanar da taron, an kona tare da yayyaga katin jam'iyyar PDP na 'yan jam'iyyar da suka sayo shekar. Bayan buɗe ofishin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamna tare da sauran al'ummar sun zagaya domin duba ofishin. Taron, wanda ya gudana a harabar ofishin da ke cikin garin Daura, ya samu halartar ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Katsina a jam'iyyar APC, Honorable Faruk Lawal Jobe, 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar gwamnan, shugabannin ƙananan hukumi na shiyar Daura, manyan 'yan siyasa, matasa, maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Group.